A daidai lokacin da aka fara azumtar watan azumi, shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya canza lokuta na tashi daga makaranta. A Juma'ar da ta gabata ne shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya gana da malaman addinin Musulunci, inda malaman addinin Musulunci suka nemi wannan al'umma. Shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya canza lokutan tashi daga makaranta, inda aka ƙara awa guda maimakon a kai kawo, maimakon a tashi kuma a sake a komo. Shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya canza wannan lokuta na tashi daga makaranta. Shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya gana ne da malaman addinin Musulunci a Juma'ar da ta gabata, wajen da malaman addinin Musulunci suka nemi wannan al'umma. Ba ƙaramin farin ciki ne ba uwayen yara suka yi wajen wannan sauƙi da aka kawo musu wajen kai kawo wajen kan yara makaranta da tiya neman su da kuma maida su a koma a ɗauko su. Shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya yi wannan ne saboda ya sauƙaƙa ma uwayen yara akan wannan wata na azumi, al'umma wannan wata na azumi aka canza lokuta na tashi daga makaranta. Bugu da ƙari, shugaban ƙasa Mohamed Bazoum a ganawar shi da malaman addinin Musulunci, shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya nemi malaman addinin Musulunci su sa ƙasa addu'a a lokutan da suke gudanar da sallolinsu na dare. A kowane lokaci suka yi salloli su dinga sa ƙasa addu'a domin samun zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar. Da haka za mu yi amfani da wannan dama mu yi kira ga 'yan Nijar ko'ina inda suke su yi amfani da wannan dama a wannan fata mai al'umma, watan azumi, su sa ƙasarmu addu'a daidai da abubuwan da muka fuskanta a ƙasashe maƙota da ƙasashe da ƙasarmu Nijar baki ɗaya da ƙasashe na musulmi baki ɗaya. A roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah ya kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasashenmu na musulmi, musamman ƙasarmu ta Nijar. Fatan alheri zuwa gare ku, mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Idan farko ne ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka Media TV, kai mana subscribing, kai liking, kai sharing. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo namu, ku yi mana comment, ku rubuta mana ra'ayoyinku da shawarwarinku. Mun gode da bibiyar da kuke min a kowane lokaci. Tashar Media TV ke gabatar muku da labaran nata kowane lokaci. Kasance tare mu, za mu dinga kawo muku labaran Nijar a kowane lokaci. Za mu buga muku godiya da uwayen yara suka yi wajen wannan sauƙi da aka musu, musamman shugaban ƙasa Mohamed Bazoum wajen canza lokacin shiga da makaranta da tashi da an ƙara awa guda maimakon a zo a komo, aka musu sauƙi, musamman uwaye masu kan yara makaranta. Mun gode da bibiyar da kuke mini, ku kasance tare da ni a kowane lokaci.
Su samu su ma su sauka guda dangance da wahalar da ke tare da azumi, kuma ga kuma ana yin shi cikin lokaci mai na zahi sosai.
Mamman Sani malamin makaranta ne, ya yaba da samun wannan sauyin lokacin tashi, yana mai cewa sun ji daɗin hakan sosai.
Gaskiya mun ji daɗi bi da cikin lokacin da ake yanzu akwai zahi, ba yaran ba ma musannin ma mu kanmu kanmu ƙarin hali ne muke yi. Tun in ka diba da maracen nan yaran nan da maracen nan ana dai zuwa, amma gaskiya abubuwan da sai a hankali.
To ko yaya iyayen yaran suka ji da wannan mataki na gwamnati? Wasunsu cewa suke.
A gaskiya wanga canjin lokacin da aka yi na sabkowar yara daga ekol sabka guda, alhamdulillah ya gyara. Yaran nake kaiwa ƙannena, to sai ka kai su da safe ka koma ka ɗauko su, ka maida su da murce ka sake ɗauko su. Abun ga azumi da kwai wahala.
Wannan hutun da aka inda harkar lakwal ta kawo mana, ta kama yaranmu hutu cikin watan Ramadan, wannan mun ji daɗin shi gaskiya, saboda yaranmu za su samu ingancin tsayawa su yi karatu sosai. Kuma gwamnati da ta mana wannan abin gaskiya mu ma ta taimaka mana, saboda mu ma kanmu wahala muke sha muna tahiya muna kai yara lakwal, saboda muna zuwa muna mu je da safe mu je da maraice, amma da suka ce mana sauka gudan nan, mu kanmu mun ji daɗin wannan abun.
Shugaba Muhammad Bazoum ya kuma yi amfani da wannan dama ta ganawar da ya da malaman addinin Musuluncin wajen kira gare su da su sa ƙasar cikin addu'o'insu a lokutan karatun Alkur'ani da wa'azi, har ma su kira sauran al'ummar ƙasa da su yawaita addu'o'in neman Allah ya kawo zaman lahiya mai ɗorewa a wannan ƙasa. Cima'ila Isufu,